Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. ‘Yan uwa sun nema daga gare mu a koyar da al'umma yadda ake aikin hajji da umara, musamman gab da Ramadan. Mutane sukan yi cincirindo wurin tafiya umara, to suna buƙatan a san yadda za a gabatar da umaran nan kamar yadda addinin Musulunci ya tsara. Manzo Allah sallallahu alaihi yana cewa, Allah na cewa: "Ta'rifuni qabla an ta'buduni, fa in lam ta'rifuni kaifa ta'buduni?" Ku san da kamun ku bauta mini, in ba ku san da ba, ta ya za ku bauta mini? Hadisul qudsi. To wasu ƴan uwa sun nema a koyar da al'umma yadda ake umara, sannan kuma nan gaba kaɗan za mu koyar da al'umma yadda ake aikin hajji. To da farko za mu fara da abin da ake cewa ihrami a cikin wannan littafi mai suna Manasikul Hajji wal Umra, ma'ana ayyukan hajji da umara. Malam ya ce ma'anar ihram. Idan an ce ihrami, yanzu a yi maka bayani me ake nufi da ihram. Sai ya ce ihrami awwalu a amalil hajji wal umra. An ce ihrami shine farkon ayyukan hajji da umara. A cikin aikin hajji ko umara, abin da ake fara yi shine ihrami, shine farkon aiki na farko a cikin ayyukan hajji da umara. To sai ce fama ma'anahu, menene ma'anan ihrami? In an ce ihrami, menene ma'anansa? Sai malam ya ce al-ihramu lugatan. Idan an ce ihrami a wurin luga, sai ce al-ihramu masdaru ahruma. In an ce ihram, masdarin menene? Aharuma ko kuma aharama. Aharuma ko kuma aharama shine masdarin al-ihramu. An fahimta ko? Aharuma, aharama, aharima. Wa ma'anahu, ma'anansa almana'u, shine hanawa. Shine mene? Hanawa. Shine ma'anan al-ihramu. Ma'ana ka shiga wani abu da zai hana ka aikata waɗansu abubuwa da kake aikatawa da. Shine ma'anan al-ihramu, hanawa ko haramtawa. Li'anna al-insana, domin mutum, iza da kala fi ibadatin, idan ya shiga cikin ibada, fa innaha tujabu alaihi, tana wajaba a gare shi, tajannubu umurin, ya nisanci wasu al'amura, tajannubu umurin, nisantan waɗansu al'amura, ya harumu alaihi ko yuhramu alaihi muzawalatuha, wanda ya haramta a gare shi kusantar da waɗannan ayyukan. Ma'ana wajibin shi ya nisantar da waɗannan ayyukan, shine abin da ake nufi menene da ihram. Li'anna al-muhrima, domin wanda ya harama ga aikin umara, ya harumu alaihi ashiya'a, abubuwa da yawa suna haramta a gare shi. Ya harumu alaihi ashiya'un, abubuwa da yawa suna haramta a gare shi. Falizalika, saboda haka, summiyar dukul, aka ambaci cewa shiga fin nuski a cikin ibadan umara ko hajji, bil ihram, ake kiran abin da ihrami. Ake kiran abin da menene? Ihram. Ma'ana abin da in kai niyya ka sanya harama, to zai haramta maka waɗansu abubuwa wanda da kana aikata su halal ne. Li'annahu yahrumu alal muhrimi, domin yana haramta a bisa wanda ya haraman aikin hajji ko umara, ashiya, abubuwa da yawa, kanat mubaha, wanda da wannan abubuwan halal ne, lahu, a gare shi, qabla al-ihrami, kamun ya ainihin wannan niyyan ya sa ya ihramin, ma'ana kamun ya shiga ihraminsa. An gane ko? Wa haza min haisul ma'ana al-lugawi, amma wannan ma'ana ne ta ɓangaren luga. Eh, akwai wani farin kaya da ake sanyawa wanda ana ɗaura wani ana yin zani kwarzalle da shi, kuma in zaka shiga ihrami ba a shiga da wando. Duk wani abu da zai zama muhayyad hakan nan a jikinka, to ba a shiga da shi, zai zama baka da wando a jikinka. Kuma za mu zo har inda wajibinka kamun kai wannan kai wanka, duk da dai akwai maganganun malamai na fikihu akan wankan kamun ka shiga da inda zaka je mawaƙi, duk za mu zo bayani nan gaba. To wannan shi ihrami fararen kaya shine sa shi da kuma ɗaura niyya a cikin zuciyarka, shine aiki na farko daga cikin aikin hajji da kuma aikin umara. To sai malam ya ce wal ihramu shar'an, Idan an ce kuma ihrami ta hanyar shari'a, sai ce huwa niyyatu dukuli fin nuski, shine niyyan shiga wata ibada. Fa'iza nawa dukul fin nuski, idan mutum yayi niyyan shiga cikin ibada, faqad ahrama, haƙiƙa yayi niyya, yayi ihrami. Bi ma'ana annahu yatajannabu ashiya'a, zai nisanta abubuwa kanat tubahu lahu qabla zalika, wanda da an halatta mai waɗannan abubuwan kamun ainihin ya sanya wannan fararen kayan. Wannan ihrami da ka sanya a jikinka, akwai wasu abubuwa kamun ka sanya su halal ne, amma bayan ka sanya su, aikata su an nisantar maka, ba za ka aikata su ba. In ko ka aikata su, to ka ɓata umaranka kuma ka ɓata aikin hajjinka. Kuma malam zai mana bayani a gaba. Sai ya ce wa niyyatu, amma ita niyya mahalluha alqalbu. Ita niyyan aikin hajji ko niyyan umara mahallinta yana cikin zuciya ne. Allahumma inni nawaitu al'umrata, Allahumma inni nawaitu alhajja. Allah, na yi niyyar yin aikin hajji, ko da Hausa ko da wani irin yare kai, shikenan, mahallin a cikin zuciyarka ne. Daman tafiya ma in zaka yi ta kowace iri ce, in ma ta ma'asiyatul lahi ne Allah ya sani, in ma ta ibada ne Allah subhanahu wata'ala ya menene ya sani. To ita zuciya wuri ne na yin niyya. Wa niyyatu mahalluha alqalbu, ita shi niyya mahallin niyya yana cikin zuciya ne. Walaysat bil lisani, ba wai furtawa da baki ba ne, a'a, zuciyarka ake dubawa. Ana son in zaka shiga aikin hajji ko umara ka yi niyya, bayan ka yi ihrami ka yi niyya. Wa innamal lisanu, kawai kaga shi halce, wal amalu da aiki, tabi'ani li niyyatil qalbi, suna bibiyan niyyan zuciya ne. Kaga shi halce da aiki suna bibiyan ainihin niyyan zuciya ne. Ma'ana zuciya takan riga halce furta abin da ainihin ɗan adam yake so ya aikata. Domin ai sai zuciyarka ta yi niyya, ka ji abin a cikin zuciyarka, to daga baya kuma sai ka zo ka furta a bakinka. To wannan ƙudurtawan da kai a cikin zuciyarka, ko baka furta ba, niyyar ta riga ta yiwu. Aikin hajji ko umara, ba ma aikin hajji ko umara ba, kowane irin aikin alkhairi ne. An gane ko? Wal amru tabi'ani li niyyatil qalbi, suna bibiya ne ga niyyar zuciya. Fa asasul ihrami, asalin ihrami, huwa niyyatu bil qalbi, shine kawai kai niyya cikin zuciyarka, kasa'iril a'mali, kaman sauran ayyuka. Qala sallallahu alaihi wasallam: innamal a'malu binniyati. Kawai ayyuka suna tare da niyya. Wa innamal likulli imri'in ma nawa, kowane mutum akwai abin da menene yayi niyya. Sai ma da ce wala yajuzu talaffuzu bin niyyati, amma bai halatta ka furta ainihin niyya ba. Ma'ana ka furta a cikin zuciyarka kawai kai, ba sai ka zo ka ce Allahumma inni nawaitu al-umrata ko Allahumma inni nawaitu al-hajja, ba sai ka fito ka bayyana ba, ka bar shi a cikin zuciyarka. In kuma ka fito ka yi shi a bayyane, sai ce li annahu bid'atun, wannan biɗa ne. Kai ne aikin hajji, ba shi a zuciyarka. Allah ya san zuciya wa qul malu fa sayarallahu amalakum. An gane ko? Wallahu ya alamu ma fi qalbika, Allah ya san abin da ke cikin zuciyarka. Fala hajata lil talaffuzi, ba a buƙatar sai ka furta. Mahajjata da masu yin umara, in kun tashi aikin hajji ko umara, ba sai kun zo ba Allahumma inni nawaitul umrata, Allah na yi niyyar yin umara, ba a yi, biɗa ne. Allahumma inni nawaitul hajja, na yi niyyar hajji, ba a yi, bashi cikin zuciyarka, Allah ya san zuciyarka. An gane ko? Wa qad ja'ala Allahu lil ihrami mawaqit, Allah ya sanya ma ainihin wannan ihram, Allah ya sanya musu lokuta zamaniya, lokaci na zamani, wa mawaqit makaniya, da lokaci na wurare. Akwai zamanin da ake, akwai lokaci na zamani, akwai kuma lokaci na wurare. An gane ko? Duk za mu zo mu yi bayanin su. Wa bayanuha alal wajhi ati tafsiluhu, bayanin wannan zai zo a fuska mai zuwa, za a yi bayani ɗaya bayan ɗaya. To saboda hakan nan, ‘yan uwanmu masu umara da ‘yan uwanmu masu hajji, ana niyyan aikin hajji a cikin zuciya ne, ba sai ka furta ba. Ko wannan katsinta ya zama maka darasi ka sani a rayuwarka, zai maka amfani yayin da kai harama ga aikin hajji ko kai harama da umara. Saboda haka muna fata wanda ɗaliban ilimi da suka yi tambaya suka ce a sanya karatu akan abin da ya shafi aikin hajji da umara, muna fata zai amfani al'umma gabaki ɗaya. Sai kuma darasi na biyu za mu tashi mawaqitul ihram insha Allahu rabbi, wanda Allah yake cewa alhajju ashhurun ma'lumat, faman farada fihin alhajja fala rafasa wala fusuqa wala jidala fil hajji.
Wanda yake cewa atimmul hajja wal umrata lillah. Allah ya ce ku cika aikin haji da umara, ku yi kuma dan Allah. To za mu zo za mu yi bayani filla filla a karatunmu na gaba insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.